Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin littafi mai suna Zumuncin Zamani, wadda Nazifa Sabana shi ta wallafa. Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci shine wanda ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Abba Mustapha ya ɗaga mata hannu. Sam Saudat, ba zan ɗauko da ₦5 ɗinki ba, saboda na riga na ci alwashin daina cin ko sisin Hisham ne, tun lokacin da mahaifinsa ya faɗa min mugayen kalamai. To kashe gari da safe Inna Maryam da Inna Sahura suka zo gidan, don tun daren malam ya sanar da su buƙatar san ganin su. Suna zuwa ya danƙa musu kuɗin. Inna Maryam ne ta ce, "Na menene kuma?" Nan Abba Mustapha ya sanar da su duk yadda suka yi shi da Hisham. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Inna Maryam ta ce, "Yaron kirki kenan, wannan yaron ɗan albarka ne, to ni ai ban san za a yi haka ba, tuni na saya mata gado da kujeru saiti ɗaɗɗaya. Yaran nan kuma na sa sun haɗa tasu gudunmawar ₦500,000, shine na saya mata 'yan waje, ni kuma tawa gudunmawar kayan kicin ne na saya mata." Nan Abba Mustapha ya shiga zuba musu godiya. Inna Maryam ta ce, "Babu komai, yaya, ai dole mu fita kunya. Tun da ɗaki biyu ne, falo biyu, za mu je mu ƙara siyan wasu saitin, sai a sai labulayya da kayan kallo masu kyau a zuba mata. Don na je ganin gidan Hisham ɗin, na ga ɗayan ɓangaren amaryan nata an shirya mata komai, kaga mu ma ai mun fita kunya. Yanzu bari mu tashi mu je a fara siyayya." Gaba ɗaya suka miƙe, Umma ta bi su har zaure tana ta jaddada godiyarta. To a haka dai al'amarin biki yake ta tafiya ya kankama. A ɓangaren Saudat kuwa babu abin da ta shirya sai walima. Ita kuwa Farida tanadi aka yi wa bikin na musamman, domin kuwa fati kala-kala har kala biyar aka shirya. Akwai launching, sai dinner, sai Mother's Day da Sisters Day, sai wani waishi bride show. Don haka kam babu zama, ko da yaushe a tsaye suke. Ita kuma Saudat walimar ma sai ranar ɗaurin aure za a yi tata, amma fa a wani katafaren babban wuri za a yi, inda Hisham ya kashe maƙudan kuɗi sosai ya kama mata, sannan ya gayyato manya-manyan malamai mata da za su yi wa'azi su tunatar a wajen. Su Zainab ɗin Inna Sahura ne suka dube ta suke ce da ita, "Wallahi Saudat kin kwafsa mana, da tuni muna nan muna shirin cashewa, amma ke kin ce wai walima kaɗai zaki, mu dai yau wallahi sai mun je dinan nan domin mu kashe kwarkwatan idanuwanmu." Saudat ta yi murmushi sannan ta ce, "Sai kun dawo, ni kam ba da ni ba gaɗa a kabari, ba na ra'ayin waɗannan bidi'o'in banzan, ba abin da suke jawowa sai kashewa albarkan da ke cikin aure, tunda Allah ne kaɗai ya san irin fasadin da ake aikatawa a wajen cakuɗuwar maza da mata." Zainab ta taɓe baki tare da cewa, "Ke aikinki ke dan wa'azi, lokacin abu fa a yi shi, idan kuma dama ta samu wallahi a dama, mu kam za mu tafi." Saudat ɗaga kanta kawai ta yi don ta lura sam ba za su ji wa'azin nata ba. Da misalin ƙarfe 8 na dare ne Saudat ta kira Hisham, daidai lokacin yana shiri a gaban madubi. Yana ɗagawa ya saki wani irin murmushi kafin ya ce, "Gimbiyar Hisham kenan, ya aka yi ne?" Ta ɗan rufe idanuwanta tare da cewa, "Babu komai yayi Hisham." "Akwai mana, kina son ki ji muryar mijinki ne?" "Mm, kawai ta ce ta sake maƙale wayar a kunnenta. "Me kake yi ne yanzu?" Ta ce da shi. "Kefa me kike yi?" Ta ce, "Tunaninka kawai nake yi." Farin ciki ya ziyarci zuciyar Hisham, ya ce, "Kai, amma na gode ma Angel." Ta ƙara ce mishi, "Kai me kake yi ne?"
Ya ɗan yi jim kamar ba zai gaya mata ba, ya san halin rigimarta, amma shi kuma yana so ya ga tana nuna kishi a kansa. A zahiri farin ciki yake ji don ya san tana matuƙar son sa kenan. Yaya Hisham, baka ji abin da na ce maka ba ne? Na ce me kake yi yanzu? Ta sake wulla masa tambayar bayan ta gaji da jiran amsar tasa. Ya ce, kin ganni nan, wallahi ina shirin zuwa dina ne. Tsit ta yi bayan wani abu ya tokare mata ƙirji ta kasa haɗiye shi. Ɗib ta kashe wayar. Hisham ya bi wayar da kallo yana murmushi. Ya sake kiran wayan, sai dai ta yi ta ringin ba ta ɗaga ba. Ƙarshe ma kashe wayar ta yi. Ya girgiza kai kawai, ya san nan gaba ba ƙaramar daru zai sha da Saudat ba saboda zafin kishinta. Wajen dina ya cika, kai daga shiga wajen kasan harkar ta manya ce, naira dai ta sha kashi a wajen. Mutane danƙam, wannan yana wancan bani wuri. Hisham yana wurin dinan ne amma hankalinsa gaba ɗaya yana kan Saudat don yana ta kiran wayanta ya ji a kashe. Ita kuwa Saudat ɗin tana can zuciyarta tana ta mata suya don ta san tabbas yanzu suna tare da Farida, suna nan suna zuba wa juna kalaman soyayya, kuma har sun zauna a wurin dinan tare, oho. Ta ɗauki waya dai ta kira shi, sai dai har wayar ta gama ringin ta katse bai ɗaga ba. Ta ƙara shaƙa, shi kenan sun riga sun lula a soyayya, ina zai ji kiranta. Daidai lokacin su Zainab suka faɗo ɗakin da shewa, Zainab ne ta ɗan dake ta a baya, ke tashi ki je, angonki yana kira. Ya ce in gaya miki sam yau ba zai iya barci ba sai ya ganki. Gaskiya Hisham yana matuƙar son ki. Shi fa yanzu ya kawo mu daga gidansu don kawai wai ya ganki. Saudat ta ja tsaki tare da cewa, to aku mai bakin magana, me zan je ne masa bayan ya dawo wurin masoyiyarsa? Gaba ɗaya suka tuntsire da dariya, Zainab ce ta ce, kishi kumallon mata. Saudat ta fita tana jin su suna ta mata dariya. A tsaye a ƙofar gidan ta ganshi ya haɗe hannayensa a ƙirji. Kicin kicin ta yi da fuskarta ta ce, gani. Buɗe ido yayi yana kallonta. Saudat, ya nake jin kalamanki gatsal babu ko tausasawa haka? To me zan yi da ragowa? Da sauri ya ce da ita, ni ne ragowan Saudat? Shi kenan, na gode, zo mu je mota, dama ragowar kek ɗin dina ne na kawo miki, ke ma na baki naki a baki. Da sauri Saudat ɗin ta zabga masa harara ta juya za ta tafi. Hisham ya riƙo gefen mayafinta yana mata wani irin kallo. Ni kike harara? Wallahi zan yi maganinki kuwa. Ashe har tsiwar taki ta kai nan fari? Ai bai ƙarasa ba ta shige gida da gudu. Hisham ya tuntsire da dariya ya ce, ma Angel kenan. Haka dai sha'anin biki yake ta tafiya har gashi yau ne za a ɗaura aure. Don haka kowane gida danƙam yake da jama'a babu masaka tsinke, musamman ta ɓangaren ango, inda dandazon jama'a suka ɗunguma suka tafi gidan Alhaji Sule Jami'i domin halartar ɗaurin auren ɗiyarsa. Can kuwa ɓangaren Saudat, limamin unguwar su Alhaji Hamza ne kawai da wasu tsirarin jama'a suka wakilci angon daga ɓangarensa, sai kuma wasu da abin duniya bai dame su ba abokanan Hisham ɗin. Alhaji Hamza a cike yake da Hisham, musamman da ya tambaye shi kuɗin sadaki ya ce ya riga ya ba su. Ya shiga kuwa surfa wa Hisham masifa tamkar zai ari baki. Abin da suka aikata wa Abba Mustapha tabbas ya taɓa ransa. A ce wai ‘yan uwanka uba ɗaya su gwammace su je ɗaurin auren wani bare saboda yana da kuɗi akan su je nasa don yana talaka ba wanda zai masa wakilcin ‘yarsa. Kai, Allah ya kyauta. A ranar da aka ɗaura auren, a ranar ne aka kai amare. Inna Maryam ta ce, shiga sauri fa za mu yi masu, mu kai ta da yamma tilis sai ta zamto ita ce uwar gida. Shi kansa Hisham ɗin dalilinsa kenan da ya dinga yi wa Inna Maryam waya akan ta shirya ta da wuri ga motocin ɗaukan amarya nan. Inna Maryam ta ce, yo ai mu mun riga mun shirya, su taho dama a shirye muke. Hisham ya kalli abokinsa ya ce, Nura, Don Allah ku hanzarta ku ɗauko min matata. Nura ya zabga masa harara tare da cewa, wallahi Hisham, ka ji tsoron Allah, don na lura ƙiri-ƙiri kake nuna bambanci. Ka ji tsoron Allah, kada ka tashi ranar gobe kiyama da rabin shanyayyar jiki. Hisham tsaki ya masa ya ce, ce maka na yi bana musu adalci? Ina adalci a inda zan iya, amma ba zan iya adalci a zuciyata ba, don kuwa ba ni na wakilci zuciyata akan tafi son Saudat ba, sai yaya? Duk abokanan suka zuba masa ido. Hakan ce kuwa ta kasance. Ƙarfe 4 daidai na yammaci dandazon motoci suka ci birki a ƙofar gidan su Saudat. Ta sha kuka sosai har ta ba wa jama'ar da suke tare da ita tausayi ƙwarai, har wasu suna ta taya ta zubar da hawayen. Haka suka yi sallama da umman tata bayan ta gama shan doguwar nasiha. Gidan amaran babu kowa, don kuwa ba su san za su musu shigar sauri ba. Ɓangarenta ta yi matuƙar kyau daidai gwargwado, tamkar ba ɗiyar talakawa ba. An haɗa mata kayan kicin ɗinta tas tsarin boko, babu wasu tarkace barkatai haka. Haka kowa ya zauna ana tayaba ɓangaren nata. Ƙarfe 6 daidai kuma dandazon motoci suka yi fakin a ƙofar gidan. 'Yan kawo Farida kenan. Wai su a nasa hasashen sun yi shigar sauri ne don Farida ta zamo uwar gida. Sai dai murna sai ta koma ciki lokacin da suka ga an riga an kawo Saudat. Ta tabbata ita ce uwar gida kenan. Haka suka shige suna shewa da habaice-habaice. Saɓanin Saudat da aka shiga da addu'o'i. Ita ɗin ma Saudat addu'o'in ne fal cikin bakinta. Ba su yi ƙoƙarin kaita sashin Saudat ba, illa bin ɗakin da suka yi da wani irin banzan kallo. Danginsu Abba Mustapha ne suka shiga leƙen sashin Saudat, a tunaninsu za su ga fayau. Sai dai ga mamakinsu Abba Mustapha ya yi tasa bajintar. Sai dai ka ji kowa yana cewa, wai, ai wallahi wannan aikin Hisham ne. Da misalin ƙarfe 8 gidan ya yi wayan, sai dai sashin Farida ne hayaniyar ƙawayenta 'yan tada zaune tsaye masu zuga Faridan akan wai kada ta amince ta jajirce ta zama ita ce uwar gida. Daidai lokacin Saudat tana tsakiyan gadonta tana zabga addu'o'i da ummanta ta bata. Fuskarta ta kumbura alamar ta ci kuka ta ƙoshi. Hisham ya yi sallama ya shiga ɗakin saboda sam bai amince da wani rakiyar nan irin na abokai wai shi sayan baki ba. Tattausan ƙamshi ya ziyarci hancinsa da sanyin AC ya rufe idanuwansa, zuciyarsa cike da farin ciki. Wai yau shi ne ya zama magidanci mai mata biyu. Anya daren nan yau akwai wanda ya kai shi farin ciki kuwa? Ya hau tsakiyar gadon yana dariya, ya yaye mata mayafin da sauri ya ce, Subhanallahi, Saudat, me ya samu idanki? Ta sunkuyar da kanta kawai. Ya ce, kuka kike yi? Ta girgiza kai. Hannunta ya kamo yana ce da ita, Saudat, ranar farin ciki ne, amma ke kike kuka. Ba kya murna da mun zamto ɗaya? A yau burinmu ya cika, mun mallaki junanmu. Me ya kawo wannan abin kuma Saudat? Ya sa hannu ya share mata hawayen da ke fuskanta. Don Allah ki bari, sam ba na son Saudat kina kukan nan, zuciyata tana ɗagawa. Daga haka ya riƙe mata hannu ya ce da ita, taso mu je in nuna miki gidanki da tsarin sa, ki ga yadda abbanki ya yi ƙoƙari wajen tsara miki gida da ƙawata shi. Saudat cikin sanyin jiki ta tashi, hakan ya ja hankalin Hisham sosai. Bayan sun dawo ɗaki ne, Saudat ta miƙe ta ɗauro alola tana kallonsa cike da matsananciyar kunya, ta ce da shi, Yayi Hisham, yana da kyau mu gabatar da nafila domin mu gode wa Allah. Suna idar da sallah suka fara cin abinci. Sosai Hisham yake janta da wasa domin ya mantar da ita halin da take ciki. Saudat kuwa tana saka nama a bakinta, wani abu ya tokaro a cikin ƙirjinta. Tana can tana tuna mahaifanta, wato su suna can ko me suka ci yanzu oho, yanzu haka za ta dawwama a cikin daula, iyayenta na cikin kunci da talauci. Anya kuwa za ta iya? Take ta ajiye naman da ke hannunta ta saka kuka. Hisham ya kalle ta, me yasa Saudat? Cikin hawaye ta ce da shi, na ƙoshi yayi Hisham. Da sauri ya kalle ta sannan ya kai hannu ya share mata hawaye ya ce da ita, me kika ci ne? Don Allah Saudat, kar ki ɗaga min hankali. Ki zauna ki ci sosai, bari na baki guri ko kunya ta kike ji. Zan je wajen Farida don ban shiga wurinta ba tun da na shigo gidan. Ɗib annuran fuskanta ya ɗauke gaba ɗaya, ta yi saurin miƙewa ta shige ɗaki.
Hisham ya bi ta da sauri, amma fa kafin ya je har ta yi warwas a kan gado tana rusan kuka. Hisham yana shiga ya zauna gefenta. A haka ya yi ta lallashin abansa har ta dawo daidai. Sashin Faridan da bai je ba kenan. Bugun ƙofar da ake yi ne Hisham hakan ya sa shi saurin fitowa daga wanka ya zura doguwar riga, sai a lokacin ne ya kai kansa kan agogo ya ga ƙarfe 11 ne na safe. Shi kansa ya san bai kyauta wa Farida ba. Ya kai dubansa akan Saudat da ke kwance ya ce mata, "Da Allah my dear, minti 2 ina zuwa." Tana kallo ya fita, a madadin ta ya hawaye, murmushi ne ya subuce mata ba don komai ba sai don farin cikinta ta kai 'yancinta gidan mijinta. Shi kuwa Hisham yana fita ya buɗe ƙofar, Farida ce a tsaye cikin matuƙar ɗaure fuska, ga fuskarta a kumbure ta dube shi, shi kuwa murmushi yake yi ya ce, "Ya aka yi ne Farida? Yanzu nake shirin tahowa wurinki." Ka ji da shi magulmaci, ka gama ha'inta ta, ka ɗau kwana na ka bata, to wallahi azim ban yafe ba, kuma wallahi sai na kai ka ƙara gidanmu, saboda kowa ya san dai ni ce uwar gida, amma don munafunci ka ce ita ce uwar gida. Cikin matuƙar zafin rai ya katse ta ta hanyar faɗin, "Ke Farida, dakata, ya ishe ki, kin san dai ni ba sa'ar ki ba ne da zaki saka ni a gaba ki ta zagi, wallahi ba zan ɗau wannan rainin ba, ina gargaɗin ki na ƙarshe kada ki sake maimaita hakan, kuma da kike batun cewa ke ce uwar gida, in ji uban waye ya gaya miki haka? Ki je ki tambayi duk wacce zaki tambaya, duk wanda zai gaya miki gaskiya zai gaya miki, wacce aka riga kawowa ita ce uwar gida, don haka Saudat ta riga ki shigowa gidan nan, dole ita ce uwar gida. Har ni zaki kalla ki kira munafiki? Kin ci sa'a yau aka kawo ki gidan nan, da wallahi na nuna miki irin kalata." Daga haka ya koma ya mayar da ƙofa ya rufe. Tsananin baƙin ciki ya hana Farida ta furta ko da kalmar ane. Da gudu ta koma sashinta, waya ta ɗauka ta fara kiran mominta tana sanar mata. Momin ta shaƙi numfashi ta fesar ta furta, "Barni da shi, wallahi sai ya san da jininsa a yake yi, sai na mayar da shi abun kwatance, don sai ya zama mijin kanta ce ba ma mijinta ce ba, sai ya zama abin nuni a gurin jama'a, don sai kin juya shi juyin da ko da uwarsa ce ba za ta yi masa shi ba. Yanzu ki kira uwarsa ki sanar da ita, matsiyacin yaro kawai, ni zai baɗa wa ƙasa a ido." Ta yi kwafa ta kashe wayar. Da sauri Farida ta kira maman Hisham, a lokacin suna tare da Alhaji Hamza suna hirar yadda biki ya kasance. Ta ji waya ta yi sauri ta ɗaga, ganin 'yar lelanta ta ce Farida. Ko amsa sallama ba ta yi ba Faridan ta ce, "Kin ga ɗan iskan ɗanku ko wulaƙancin da ya min? Yana can wurin wancan shegiyar yarinyar, wallahi ya kiyaye ni, ba zan zauna ba, gobe da safe zan bar gidansa, don wallahi sai ya sake ni." Momi da sauri ta ce, "A'a Farida, ki yi haƙuri, wallahi ba ke za ki bar gidan nan ba, wannan matsiyaciyar yarinya ita za ta bar gidan. Ni dama na san wallahi haka za ta faru, don ba haka kawai suka bar shi ba. Ki yi haƙuri, ana sallame sallar asuba za mu zo gidan da ni da Alhaji ta ƙare a yi ta kawai a wurin. Ki kwantar da hankalinki yanzu, ki kwanta ki barci." Farida ta kashewar bayan ta zabga tsaki. Alhajin ya ce, "Me ya faru ne na ga kina ta masifa?" "Wannan yaron mana Alhaji, ka san yau ɗakin ‘yar waccan masu ƙashin tsiyan ne fa ya kwana. To kawai gobe da asuba mu je gidan, ka saka kawai ya sake ta kowa ya huta tun kafin su gama shanye shi. Ina dalili? Sai ka gama uwar dukiyar da ya zauna ya narka mata a gidan nan, don dai na san Mustapha ba shi da wannan kuɗin da zai wannan kayan. Ka je ka sa ya sake ta kawai tun kafin nan gaba a gama da shi, ya zo mu kuma ya gagare mu. Don Farida ta ce wallahi gobe za ta bar gidan don sai ya sake ta. To tun kafin rai ya ɓaci gwamma ya saki wancan matsiyaciyar ta bar gidan." Dole kuwa Alhaji Hamza ya furta ransa a matuƙar ɓaci. "Na lura da kyau Hisham ya gama raina ne, to gobe zan yi masa kankat, zaɓi zan bashi ya zaɓa, ko ni ubansa ko kuma Mustapha kashin tsiya." Hajiya Laraba ta ce, "Hakan za a yi ma Alhaji, ina dalili ina ɗan mafari, ai ba su muka haifa wa ɗan ba." Ai kuwa asubahir fara ce ta ba su sa'a, sashin Farida suka fara isa, sannan suka taho tare da ita sashin Saudat ɗin.
Su bayan Allah ma a lokacin ko tashi daga barci ba su yi ba domin ranar sun makara. Bugun ƙofar da ake yi ne tamkar za a ɓalla ƙofar ya sa Hisham farkawa. A firgice ita ma Saudat ɗin ta farka. Hisham ya ɗan kalle ta ya saki murmushi. Ina kuma zuwa, my dear? Ita kam haka kawai sai ta ji gabanta yana ta faɗuwa, bata san dalili ba. Hisham ya zura jallabiyarsa ya fice, yana buɗe ƙofar da mummunar kallon mahaifinsa ya fara cin karo. Ita kuwa mominsa tamkar an yi mata bishara da shiga wuta. Ta ja, ta ja wani irin numfashi ta fesar. Matsa mu wuce, marar mutuncin yaro kawai. Hisham ya ce, Daddy, lafiya? Lafiyar kenan. Ita 'yar masu ƙashin tsiyar ina take? Wuce ka kira mana ita, komai a gabanta za a yi, a yi ta yau ta ƙare. Hisham ya sunkuyar da kansa ya ce, Daddy, ba sai na taso ta ba, wallahi ba ta jin daɗi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momin ta ja da ƙarfi take faɗi, shi kenan mai afkuwa ta afku, ya gauraye jininsa da na matsiyata masu ƙashin tsiya. Alhaji Hamza ya ce, Ƙyale shi Laraba, ka tafi ka taso mana ita na ce maka. Hisham sub sub ya haye wani ƙaramin step ya bi ta wani korido har ƙasa, sai ga ta ta fito sanye da hijab har ƙasa. Hisham ya kama hannunta cikin matuƙar hawaye yana ce da ita, Wallahi Saudat, ban yi dace da iyaye na gari ba. Da sauri ta toshe masa baki, mu je kawai ta ce, don dama tana jiyo dukkanin abin da yake faruwa. Suna zuwa Alhaji Hamza ya bi ta da kallo irin na tsana tamkar ba jininsa ba ya ce da ita, Hisham, tsakanin ni da Mustapha wa ya haife ka? Hisham ya ce, Kai ne Daddy. Alhaji Mustapha ya girgiza kai. Idan har ka amince da hakan har zuciyarka, a yanzu ina so ka nuna min matsayina. Ina son ka saki 'yar nan, na haramta auren da ke tsakaninku har abadan abada. Hisham ya zaro idanuwa ya ce, Me yayi zafi kuma Abba? Cikin masifa Abban ya ƙara ce, Ubanka ne yayi zafi. Daddy, dan Allah ka faɗa min me ke faruwa ne? Hisham, ba na son dogon zance, umarni na baka, kuma dole ka bi, ko kuma a yau na tsine maka. Idanunta suka firfito waje tana kallon Hisham don son jin hukuncin da zai yanke. Gaba ɗaya Hisham hankalinsa ya gushe, ya riƙe kansa yana furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahumma ajirni fi musibatin wa kalifni khairan minha. Tsawa Alhajin ya sake daka masa haɗe da faɗin, Kai nake sauraro, ina son yau na san tabbas ne na haife ka. Hisham ya share zufar da ke keto masa kafin ya miƙe cikin matuƙar sanyin jiki ya fita daga falon. Tsawon mintuna 2 ya fito hannunsa ɗauke da wata farar takarda ya isa gurin Saudat. Da gaba ɗaya ta dake murmushi irin na ƙarfin hali kawai take yi. Ta karɓi takardar sannan ta bi Alhaji Hamzan ta saki wani irin murmushi. Tabbas a yau na sake tabbatar da cewa naira ta fi zumunci. Ina so ka sani wannan abin da ka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tur da kasancewarka musulmi a yau saboda ya yi fushi da kai. Ke saurara, ina fatan ba wa'azi za ki yi min ba ko? Hajiya Laraba ta ce, Bar ta Alhaji, ta ƙaraci shirmanta, zafin ganin samu da rashi ne ya dabaibaye mata zuciya. Hisham dai ya rabu da gayyar tsiya wai arna a idi. Saudat ta bi ta da kallo kamar za ta yi magana sai kuma ta miƙe haɗe da gyaran hijabinta. Ko ɗakinta bata shiga ba ta nufi hanyar waje. Zuciyarta cike take tab da tsanar aure irin na Hisham. Tafiya kawai take yi, bata samu mota ba, don kuwa gari akwai duhu, asubahi ne. Ta ƙudurci niyyar ko a ƙafa ne yau sai ta isa gida. Da dai ta so ta tsaya ta bari gari ya waye, amma ina ta ga zuciya ba zai iya barinta a gidan Hisham ba, gidan da take kira baƙin gida. Sai da ta isa ƙofar gidan nasu ne a lokacin ne hawayen tausayin iyayen nata ya zubo mata. Ta tuna cewa duka wannan abin an yi mata shine a dalilin talauci. To masu sauraron mu, mai Saudar za ta je ta sanar da iyayenta, sai ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Nazifa Sabuna shi, sai wanda ya aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta hidimar tace min shirin a faifai Husaina Hassan Suleiman. Taku Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.